Gwamnatin tarayya ta ƙara jaddada aniyarta na inganta harkokin noma ya zuwa na zamani. Najeriya da ƙasar Amurka sun bayyana aniyarsu na ƙara inganta hulɗar dangantaka tare da kawo ƙarshen matsalar tsaro. Gwamnatin jihar Katsina ta sha alwashin inganta harkokin ilimi da sana'o'in hannu tare da magance zaman kashe wando a tsakanin matasa. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Siraji Ilyasu Ruma za ni gabatar. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa amfani da gidauniyar bunƙasa harkokin noma ta ƙasa ya zama wajibi domin sauya akalar aikin noma tare da ci gaba da bunƙasa bincike wajen wadatar da ƙasar nan da isasshen abinci. Ministan gona, Sanata Abubakar Kyari, ya bayyana gidauniyar a matsayin wata hanya ta samar da wadatattun kuɗaɗe domin bunƙasa bincike da ƙirƙire-ƙirƙire ta amfani da noma na zamani domin samar da wadataccen abinci a Najeriya. Ya ƙara da cewa gidauniyar za ta ba da dama wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani tare da baiwa 'yan kasuwa dama na inganta harkar noma a Najeriya. Haka zalika, gidauniyar za ta cike giɓin da ke ake da shi na noman gargajiya ya zuwa na zamani. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da cibiyar fasahar ƙere-ƙere a kamfanin samar da kayan aiki na sojin ƙasar nan, inda ta bayyana cewa wannan wani mataki ne da ke tabbatar da dogaro da kai wajen ƙera kayan aikin soja a nan gida Najeriya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Bello Muhammad Matawalle, ya ce ana sa ran cewa wannan cibiyar za ta mai da hankali wajen zurfafa bincike tare da yin amfani da sabbin dabaru na zamani wajen ƙera kayan aiki ga rundunar sojin ƙasar nan. Wakilinmu Haruna Muhammad yana da cigaban rahoton.
An shiga wani sabon babi a Hukumar Masana'antar Ƙera Kayan Tsaro ta Najeriya, wato DICON, bayan ƙaddamar da cibiyar fasaha ta hukumar, matakin da ya nuna cikar burin inganta aikinta na ƙera kayan aikin tsaro domin rundunar sojojin Najeriya. Ministan Harkokin Tsaro na ƙasa, Bello Muhammad Matawalle, wanda ya ƙaddamar da cibiyar, ya bayyana ta a matsayin wata muhimmiyar jarin ci gaba da za ta kasance cibiyar bincike, ƙirƙire-ƙirƙire da bunƙasa fasaha domin tallafa kai tsaye ga buƙatun ayyukan rundunonin tsaron ƙasar. Ya ce cibiyar ta yi daidai da manufar gwamnatin tarayya ta gina masana'antar tsaro mai dogaro da kai, wadda za ta rage dogaro da fasahar ƙasashen waje tare da adana kuɗaɗen musayar ƙasashen waje da kuma daga Najeriya zuwa matsayin jagora a fannin masana'antar tsaro a nahiyar Afirka.
Wannan makarantar domin tabbatar da cewa al'ummarmu na Najeriya su amfana da ilimi na ƙirƙiro da yin hanyoyi da za su yi nasu makamai ba tare da mun dogara ga wasu ƙasashe na duniya ba. Ko da muka zo wannan wuri, ba a iya yin ƙila ko rawun 5,000 na harsashi, amma yanzu ga record da muke samu muna iya yin miliyan 50.
Ministan ya kuma ƙaddamar da tashar samar da wutar lantarki ta hasken rana mai ƙarfin kilovolt 300 ta DICON, matakin da ke nuna sauyi zuwa samar da ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa da dogaro da kai. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta shirya wani taron bita ga daraktoci da sauran manyan ma'aikata domin ƙara inganta danƙon dangantaka tare da wayar da kai kan gyaran fuskar da ake a ɓangaren aikin gwamnati, musamman a gwamnatin tarayya, domin samun ingantuwar ayyuka yadda ya dace. Ga ci gaban rahoton.
Ma'aikatar Tsaro ta Tarayya ta buƙaci ma'aikatanta da su rungumi sabbin gyare-gyaren aikin gwamnati domin inganta ayyuka da samar da ingantaccen hidima ga 'yan ƙasa. Babban sakataren ma'aikatar, Richard Pelengwa, ne ya bayyana hakan yayin buɗe wani taron wayar da kan ma'aikata a hedikwatar ma'aikatar. Ya ce Gyare-gyaren sun yi daidai da manufar gwamnatin tarayya ta Renewed Hope Agenda, kuma sun haɗa da shirin horas da matasa daga manyan ma'aikata, inganta tsarin IPPIS domin ma'aikata su riƙa sabunta bayanansu cikin sauƙi, da kuma sabbin shirin bunƙasa aikin gwamnati na shekarun 2025 zuwa 2030. A cewarsa, waɗannan tsare-tsaren za su ƙara inganta aiki, rage jinkirin gudanar da harkoki da kuma ƙarfafa amfani da fasahar zamani a ma'aikatun gwamnati. Daraktan sashen gyaran ayyuka da inganta hidima, Mrs. Ogidi Paul, ta ce an shirya taron ne domin baiwa ma'aikata ilimin yadda za su yi amfani da sabon tsarin IPPIS yadda ya kamata. Taron ya ƙunshi gabatar da jawabai kan manyan tsare-tsaren gyaran aikin gwamnati da hanyoyin inganta gudanar da ayyukan ma'aikatun tarayya.
Najeriya da ƙasar Amurka sun ƙara jaddada aniyarsu wajen ƙarfafa haɗin gwiwa tare da mai da hankali wajen yin amfani da sabbin dabaru domin inganta harkar tsaro a Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Gwamnatin tarayya ta sake jaddada aniyarta na ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da ƙasar Amurka domin inganta yaƙi da ta'addanci da sauran barazanar tsaro. Wannan na ƙunshe ne a lokacin da babban sakataren ma'aikatar tsaro Richard Filingwa ya karɓi tsohon kwamandan rundunar sojin Amurka a Afirka, Janar William Ward mai ritaya, a hedkwatar ma'aikatar tsaro da ke Abuja a madadin ministan tsaro Janar Christopher Musa. A cewarsa, Najeriya za ta ci gaba da haɗa gwiwa da Amurka ta fannonin horar da sojoji, musayar bayanan sirri, yaƙi da ta'addanci, tsaron ruwa da bunƙasa ilimin aikin soja. Ya kuma jaddada mahimmancin amfani da sabbin fasahohi, ciki har da basirar wucin gadi ta AI da tsaron yanar gizo, domin tunkarar sabbin barazanar tsaro. A nasa jawabin, Janar William Ward ya yaba da jagorancin ministan tsaro Janar Christopher Musa tare da kira ga Najeriya da Amurka da su ƙara ƙarfafa alaƙar tattalin arziki da haɗin gwiwa wajen magance matsalolin tsaro. Ya kuma bayyana cewa ƙarfafa ɗabi'un iyali da inganta tsaron yanar gizo yana daga cikin muhimman ginshiƙin tsaro na zamani. Ƙarshen rahoton kenan.
Jama'a, kamin labaran namu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Amina, dube ki Amina, kaman ba mai juna biyu ba.
Wallahi ke dai bari yaya Fati. Ai tun da na je asibiti suka bani wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magunguna, ni dai kin ga alhamdulillah.
Wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magani kuma?
Eh yaya, wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin magunguna ne da ake kira MMS.
Kuma a asibitinmu na kula da lafiya a matakin farko ake bayarwa?
Ƙwarai ma kuwa. Ai idan jaririn ki ma da wata damuwa, to nan take za su magance mai matsalar shi.
Kin ganni nan kullum cikin laulayi nake, ba dare ba rana. Ni ma zan garzaya na anso nawa. Ko ni da jaririna za mu zauna cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya dai ya kamata ki hanzarta.
Idan kina ɗauke da juna biyu, hanzarta zuwa asibitin kula da lafiya a matakin farko mafi kusa. Ku san inda suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Zai ce sarkin ki da gaskiya kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta doke ni ko ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta Da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a
Jama'a, barkamu da dawowa. Labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayyar ƙasar nan, wato Abuja, Najeriya. Ga ci gaban labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta sha alwashin samar da kyakkyawan yanayi na ba da ingantaccen ilimi mai nagarta tare da ba da horon koyon sana'o'in hannu da zumar magance zaman kashe wando a tsakanin matasa a ɗaukacin jihar baki ɗaya. Mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin makamashi, Dr. Hafiz Ibrahim, shi ne bayyana haka a lokacin da yake raba tallafin kuɗaɗe ga wasu jerin matasa domin bunƙasa sana'o'in hannu ta yadda za su dogara da kansu. Wakilinmu Awal Halliru yana da cigaban rahoton.
A ƙarƙashin wannan shiri, ɗalibai 400 fitattu daga cikin ɗaliban da suka rubuta jarabawar JAMB a shekarar 2026, waɗanda kuma suka samu maki 200 zuwa sama, an ba su gudunmawar kuɗi domin tallafa makaratunsu na gaba a manyan makarantu. A wani mataki kuma, mata 400 da matasa sun kammala samun horo na sana'a da kasuwanci. An horar da su kan sana'ar ɗinki da girkin abinci da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato ICT da askin baba da kuma sauran sana'o'i domin su fara kasuwanci na kansu tare kuma da zama masu ba da aiki.
Na zo ina tailoring department, kuma gaskiya ina ɗan koyo, to amma da na zo nan na ƙara ilimi akan harkar ɗinki haka.
Da ban da aiki sai dai in shiga su TikTok haka, 'yan abubuwa na midiya haka, amma yanzu na san yadda zan yi amfani da wayata in samu kuɗi da ita. Na iya haɗa invitation, na iya graphic design.
Mun koyi abubuwa kuma mun gode, mun ji daɗi sosai. Na koyi ɗinki.
A wurin taron, Dr. Hafiz Ahmad ya ce wannan shiri wani ɓangare ne na gudunmuwarsa wajen gina sabuwar alƙibla ga al'umma mai tasowa a Kankiya.
Akwai ɗalibai guda 400 'yan ƙaramar hukumar Kankiya da muka biya ma JAMB, kana kuma muka yi training ɗinsu kan past questions, yadda ake answers da sauransu. Kuma alhamdulillah, cikinsu akwai wa'anda suka ci 200 da sama. Su ne muka zo muka ba su tallafi na dubu ɗari ɗari, kana kuma muka yi alkawarin cewa bi iznillahi za mu bi musu admission to kowane higher institution ne suka yi applying for. Bayan nan kuma akwai first registration da za a biya musu subject to performance ɗinsu na first year.
Ya yi empowerment mata wajen 200, ya ba su abin sana'o'in, ya yi empowering masu zuwa makaranta, ya sai musu fom ɗin JAMB, ya sa an training. Cikin hukuncin Allah, yaran da ya sake training ɗin sun samu a cut-off mark na wajen 290, 230, 250.
Gaskiya ina cikin farin ciki, ba ma ni kaɗai ba, kusan al'umma ƙaramar hukumar Kankiya da jihar Katsina baki ɗaya suna cikin farin ciki gaskiya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Haka kuma an baiwa mutane 400 tallafi, ciki har da masu sana'ar sai da shayi da kuma ƙananan 'yan kasuwa da aka ba kayan sana'a da kayan abinci domin ƙarfafa ƙananan kasuwancinsu da kuma inganta samun kuɗaɗe a gidaje. Shugabannin al'umma da suka yi jawabi a wajen taron sun yaba ma Dr. Hafiz Ibrahim da Gwamna Dikko Radda, inda suka ce wannan tallafi ya zo kan lokaci kuma yana da tasiri wajen rage wahalhalu da samar da dama ga mutane. Awal Halliru, labarin NTA.
Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta amince tare da kira ga gwamnatin jihar da ta mai da hankali tare da ba da fifiko wajen gina hanyoyi waɗanda suka haɗa ƙaramar hukumar Bindawa da takwararta ta Mani. 'Yan majalisar sun nuna cewa waɗannan hanyoyi za su inganta harkokin sufuri tare da bunƙasa harkokin tattalin arzikin garuruwan da ke wannan yankin. Wakilinmu Muhammad Yahaya na da cigaban rahoton.
Wannan mataki ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bindawa, Umar Ali Bindawa, ya gabatar. Yayin gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya bayyana cewa hanyar da ake shirin ginawa za ta bi ta Fanga, Kafin Dangi, Bindawa, Agalawa, 'Yar Liman da Zakata kafin ta ƙare a Jani, lamarin da zai ƙara haɗa al'ummomin da ke faɗin ƙananan hukumomin guda uku. Ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa gina hanyar zai samar da ingantacciyar hanyar zirga-zirga ga mazauna yankunan, manoma da 'yan kasuwa, tare da sauƙaƙa hanyoyin isa kasuwanni da kuma ƙara haɓaka harkokin tattalin arziki tsakanin al'ummomin da abin ya shafa.
Buƙatar wannan hanya, kamar yadda aka gani cewar har hanyar jirgi da an so a yi, to ya zama al'umma sun ce to wannan hanya a tada ta, a gina ta domin al'umma su amfani abinda suke amfana ko kuma kakanni da kakanni suka amfana a da na kasuwanci da kuma zumunci.
A wani ci gaban kuma, babban mai binciken kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar Katsina, Shu'aibu Aliyu, ya miƙa rahoton binciken kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar na kasafin kuɗin da ta ƙare a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2025 domin majalisar ta yi nazari a kansa, kafin daga bisani majalisar ta ɗage zamanta ya zuwa ranar Litinin 3 ga watan Agusta na shekarar 2026. Daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
To don kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya gana da takwaransa na ƙasar Cuba Miguel Diaz-Canel a Habana domin tattaunawa kan takunkumin da ƙasar Amurka ta sanya ma ƙasashen nasu. Nan ba da jimawa ba ne dai shugaba Petro zai bar ofis, inda shugaba mai jiran gado da aka zaɓa Abelardo de la Espriella zai yanke hulɗar dangantaka da ƙasar ta Cuba. Mutum ne mai kakkausar ra'ayi da yake sukar hulɗar dangantakar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Cuba da kuma ƙasar ta Amurka. A ranar 7 ga watan Agusta dai ne shugaban da aka zaɓa zai karɓi ragamar shugabancin ƙasar ta Colombia tare da yanke hulɗar diplomasiya da ƙasar Cuba. To sai kuma a ɓangaren wasanni, inda wakilinmu zai mana jagoranci.
Ƙungiyar Flying Eagles ta Najeriya ta tabbatar da matsayinta a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar WAFU B ta 'yan ƙasa da shekara 20 bayan da ta doke Togo da ci 3-0. Nasarar ta biyo bayan doke Ghana da ci 4-2 a wasan farko, abin da ya bai wa Najeriya maki shida daga wasanni biyu tare da tabbatar da tsallakewarta zuwa ga zagayen kusa da na ƙarshe tun kafin wasanta na ƙarshe a rukunin. Sakamakon ya sake nuna ƙarfin tawagar 'yan ƙasa da shekara 20 ta Najeriya yayin da Flying Eagles ke ci gaba da nuna bajinta tare da neman lashe kambun gasar. Ma'aruf Ibrahim, fagen wasanni.
To daga ɓangaren wasanni sai kuma rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Lahadi 2 ga watan Agusta na shekarar 2026 domin ganin yadda wasu sassan jihohin ƙasar nan da ma duniya za ya kasance. To jama'a, duka-duka da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraja Ilasurma, nike cewa ku ci gaba da bibiyar mu a kafafen sadarwarmu na zamani domin ganin irin shirye-shiryen da muke ɗauke da su. A nan nike cewa mu zama lafiya.